Al'amari na siyasa da shugabanci, duk shugaba, wallahi ko His Excellency Dr. Ahmed Muhammad Makarfi, distinguished senator, sai da ya jagoranci lokacin jagorancinsa, ya jagoranci kare, ya jagoranci akuya, ya jagoranci tunkiya. Wallahi ya sani, suna nan a cikin mutane. Wa'annan dabbobin guda uku, da kare da kura da akuya, sai suka haɗa a bus stop za su ci unguwa. Sai suka faɗa bus ɗaya. Kuɗin motar nan ₦100 ne. Kare ne farkon ya ce mu kwandakta, "Kwandakta, eh, idan an je waccan bus stop ɗin zan sauka." Ya ce, "Kawo kuɗinka." Sai ce, "Ai ba mu isa ba." Sai ce, "Kai, shi yasa ake ce ma kare ba ka je mu kare zagin fita hankali." Kare ya ɗauko ₦1,000 ce mashi, "Dan Allah ga ta, ba ni canji na." Sai ce, "Ba zan baka canji ba sai mun isa inda zaka sauka." Sai ce, "A ka ban canji na." Ya ce, "Shi yasa ake ce ma kare baka da haƙuri." Da aka je bus stop inda kare zai sauka, kare na fita daga mota ya ce wa kwandakta, "Zan fita, ba ni." Ya ce, "Sai ka sauka." Ana sauka, yana ganin kare ya sauka, sai kwandakta ya ce wa direba, "Mu je." Bai ba kare canjinsa ba. Shi yasa ƴan uwa, duk inda kare ya ga mota bin ta yake da gudu, yana iyo, so yake a ba shi canjin shi. Daga cikin wa'anda za ka yi shugabanci, sai ka ga wanda za ka fisga zai dukiyar mutane ya ruga da gudu, ya fisga, ya sata, ya yi kwange, kana ji kana gani a matsayin na shugaba. Na biyu sai akuya. Ta akuya ta ce, "Zan sauka bus stop mai zuwa, kawo kuɗinki." Ta ce, "A'a, ka ga naira ta 1,000, insha Allah aka zo inda zan sauka zan ba kuɗinka, don na ga abin da ka yi makari kamar da gaske." Akuya ta zo sauka, "Ki kawo kuɗinki." Ta ce, "A'a, sai na ji ƙahuwa na a ƙasa." Akuya na sauka ta ji ƙahuwanta a ƙasa, sai ta ruga cikin daji, ta ƙi biyan kuɗin mota. Shi yasa duk inda akuya ta ji hon ɗin mota, gudu take, ta tsammana an zo an sa kuɗin motar nan ne. Kuma matuƙar akuya na son zaman lafiya, har abada sai ta zo ta biya kuɗin motar nan. Kuma matuƙar ba a son kare ya haushi, sai an ba shi canjin sa. Na ƙarshe tinkiya. Tinkiya kawai ta ɗauko kuɗi, ce ma kwandakta, "Ga kuɗinka, ina za ki sauka?" Ta ce, "Babu ruwanka, sai ka ban canji na in gaya maka inda zan sauka. In baka ban canji na ba, wallahi zan ta yawo, in ta yawo, in ta yawo da kai sai manka ya ƙare." Sun tsammanin tinkiya wasa take. Aka yi zagaya na ɗaya, "Ina za ki sauka?" Ce, "Sai an ban canji." Aka yi na biyu, aka yi na uku, suka gama yana ƙarewa, sai aka ɗauko ₦100 sai aka watsa mata. Sai na ce, "Ku sauke ni nan, nan na tsakiya hanya." Duk mai tuka mota ya san tinkiya kullum ina take? Tsakiya hanya. Saboda me? Bata ci na kowa ba, bata ci nanin ba, nanin ba za ta ci ta ba. Siyasa irin ta Najeriya, duk wanda ke sai ya fahimci siyasa irin ta Najeriya, musamman siyasa ta yanzu, to ga misali da kura da zaki da siyaki suna jin yunwa. Sai zaki ya ce ma wa'annan, "Kun ga akwai abin kunya mu bari ƙananan ƙananan dabbobin daji irin su alade, mu bari mu mutu saboda yunwa su ci nama mu arha. Ku tashi mu shiga cikin daji mu nemi abinci." Suna faɗa daji, sai ga wani sa ya ballo daga garke. Zaki ya ce, "Alhamdulillah, Allah in sha addu'a mu, ga nama nan. Kura, siyaki, kashe mana nama." Ya ce, "Wallahi sa ɗin nan ƙato ne, in na biye masa kashe ni zai. Kura, kashe mana." Ta ce, "Wallahi na fi siyaki jin yunwa." Sai ce, "To ni ma a matsayina na zaki ina jin yunwa, amma zan sadaukar da rayuwata. In Allah ya sa na samu nasarar kashe shi fari, in ban samu ba haka Allah ya kaddara." Sa ya kashe zaki, ya kashe sa, ya kace kace da nama. Sai ce mu kura, "Tunda kina jin yunwa, ya sauri ki raba." Sai ta raba nama daidai uku. Ashe abin nan ya mazaki zafi, cewa da ƙarar kwana da sa ya kashe shi, ba ta yi aikin fari ba ta baki ba, ta raba nama daidai. Sai ce, "To ɗauki naki." Sai ta girme baki, sai ya danne ta a ciki ya kashe ta. Sai ya haɗa naman gaba ɗaya da na sa da na kura, sai ya ce mu siyaki, "Siyaki, raba." Siyaki sai ya big bigger biggest, kishi uku.
Ƙarami, babba, mafi girma. Sai zaki ya ce mashi, "Siyaki, menene bayanin wannan naman da ka raba?" Sai shi ranka ya babban mafi girman naka ne, shi za ka ci ka sha ruwa ka kwanta in yi gadinka. Mai bi mashi fa ya ce shi ma naka ne, in ka tashi daga bacci shi za ka ci ka sha ruwa ka ka motsa jiki ka wanke lisa. Ƙaramin fa ya ce ƙaramin abincinka ne da dare, in Allah ya sa ka rage ko da ƙasusuwa ne sai in ci, in kun baka rage ba ina na a matsayin mai ladabi mai biyayya. Sai ce kai siyaki, ina ka samo inda ake raban nama haka? Sai ya ce wallahi na ga raban naman nan ne rubuce a jikin kura. Daga ƙarshe ai haƙuri za ka wallahi, ai kira na kuka yi.